Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 17. Kansa sanye da wata black blue pickup wacce ta yi masifar mai kyau sosai. Cikin nutsuwa ya fara takawa a hankali, hannunsa zube cikin aljihun wandon suit ɗin. Cikin takun cikakkiyar nutsuwa ya nufi harabar hotel ɗin. Car park ya nufa na cikin hotel ɗin. A take escort ɗin da kowace ƙasa ke bashi idan ya je suka zagaye wurin. Cikin cakwalkwalin juyayyen harshensu suka shiga gaida shi. Nan take fuskarsa ta soma canzawa. Fitina. Ya faɗa a ƙasar ransa, yana fata da burin Allah zai kawo masa ƙarshen wannan fitinar da ke addabar rayuwarsa. Gani yake har ya koma ga mahaliccinsa ba zai taɓa samun mace daidai da shi ba wacce za ta iya ɗaukarsa. Don shi da kansa tsoron kansa yake, ya wahaltu a cikin rayuwa, har neman zaucewa ya yi, amma cikin ikon Ubangijin rahama sai ya yaye masa kaso mafi rinjaye. Hannuwansa ya ware, idanunsa lumshe, yana jin daɗin yanayin fiye da zaton mai tunani. "You again?" Ya furta maganar kai tsaye tare da ware jiƙaƙƙun idanunsa da damshin ruwa suka tsatsafo daga cikinsu. Fitinanniya, nan ɗin ma dai ban tsira ba sai da kika kuma biyo ni. Wai sai yaushe zaki daina wahalar da rayuwata, my pretty? Sai yaushe zaki ji kaina, ki daina azabtar da ni da kyawawan surar jikinki, my Jan? Sai yaushe zaki san cewa ke ce mace ta farko da na fara ƙauna a cikin rayuwata? Tun baki san kanki ba nake makale da so da kuma ƙaunarki, my Jerry. Na wahaltu, na azabtu, ki tsaya ki dakata haka nan, my sunshine, my flower, my tauraruwa a cikin taurari ta daban. Ki dakata, a yanzu taimakonki kaɗai nake da buƙata a wannan wajen, ruhi. Tamkar wani zautacce haka ya ringa sambatun shi, wanda shi a nashi ganin queen ɗin ce ta biyo shi. Hannuwansa ya buɗe ya ci gaba da tafiya yana binta, ita kuma tana ja da baya da wani shu'umin murmushi kwance saman kyakkyawar fuskarta. A mugun galabaice ya kai mata wawuyar runguma, sai jinsa kake yarab ya zube, domin shi runguma ya kai ma iska ko na ce gizon da ta yi masa. Cak numfashinsa ya tsaya da aikinsa ta hanyar ɗaukewa baki ɗaya, yana barin gangar jikinsa. A guje escort ɗin suka ƙaraso tare da rufuwa a kansa. Duk wani taimako sun bashi amma shiru, hakan ya tashi hankalinsu sosai, sai kawai suka kwashe shi zuwa babban asibitin New York. Sosai likitoci suka rufu a kansa, nan suka gano wata gagarumar matsala tattare da shi, a ta dalilin tablet desire ɗin da ya ringa loda ma kansa, inda suka gano ƙwayoyin halittarsa na gab da dakatawa da aikinsu ta hanyar hana baiwa mace ciki. Amma da ke ƙwararrun likitoci ne kuma manya ba na Naija ba, hakan ya sa cikin ƙanƙanin lokaci suka daidaita matsalar, kana suka masa Oripion injection ta daskarar da ruwan maniyinsa kenan, suka dakatar da harbawar sha'awarsa domin gudun matsala. Sai da ya yi kwana 3 kana ya dawo cikin hayyacinsa, a lokacin da babban likitan da ya masa wannan aikin yake kora masa ƙarin bayanan, kusan birkice musu ya yi. Shi dai Dr. Arsham idanu kaɗai ya zuba wa patient ɗin nashi, fu ya kaɗa ya fice, ko ma ta kan escort ɗin da suka gaza barin cikin hospital ɗin ko na wuni ɗaya bai yi ba. Sai mataran ofan da ya yi, ya ba shi sunan hotel ɗin kai tsaye. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso wargajejen hotel ɗin da yake. A zafafe ya kutsa kansa zuwa cikin hotel ɗin, har wani irin tururin zafi yake fesarwa ta cikin bakinsa. Tun daga bakin bathroom ɗin ya soma cilli da kayan da ke jikinsa, abin da ya rage masa kawai boxers. Yana tura kansa cikin bathroom ɗin ya yi fatali da boxers ɗin yana dafe samar maran shi, da ya ji ta yi masa wani irin sakayau, tamkar bai taɓa jin wani abu mai suna sha'awa ba. Amma duk ɗinsa na nan ƙam tamkar yadda take, iyaka eya ne in ne babu. Shi ma kuma daga lokacin da ya kusanta kansa da mace, shi kenan zancen zai sha bamban. Ruwan sanyi ya sakar ma kansa, duk kuwa da cewar uban sanyin da garin yake da, amma hakan bai dame shi ba. Shi abin da ya fi ƙona masa ransa ganin duk ɗinsa da suka yi, domin ko shi baya bari ya kalla, bare har wani ya gane masa sirrinsa mafi ƙololuwa. Zai iya rantsewa rabon da ya ga yanayin girman halittar jikinsa tun mutuwar Safiyan shi babu daɗewa, a lokacin da ya yi wani bala'in ciwon ciki. Tun daga ranar ko da wasa bai kuma gigin ɗora idanunsa akan duk ɗinsa ba, sai gashi wani ƙaton banza ya gane mishi sirrinsa, wanda ko da Dr. Axton Rudra iyakarsa da shi shine aune-aune da ɗora shi akan magunguna. Jikinsa da sumar kansa na ɗigar ruwa haka ya fito ɗaure da towel. Farar Arabiyan jallabiya ya zura tare da feshe jikinsa da turare. Nan ya faɗa gado da tarin tunaninnika fal zuciyarsa. Idanuwansa a lumshe tamkar yanzu komai da ya faru ke faruwar. Lokacin da Safiya ta gan shi babu kaya, sai da tafi wata guda tana wasan ɓuya da shi. Duk wata hanyar da ta san za su haɗu, ta bi ta toshe. Ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi ya fesar, yana jin kewa na taso mishi. Haka dai rayuwar Aliyo ta ci gaba da tafiya a ƙasar New York. Cikin kwanciyar hankali yake rayuwarsa a tsari. Yau kimanin watanni 4 kenan a New York.
Nigeria. Tun daga wannan ranar bata kuma gigin taɓa wayar Ammin ba. Haka ta ci gaba da gudanar da rayuwanta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ta yi yadda take so daga ita sai Amna. Kayan shan iska kuwa na gida su ne suka zama abokan rayuwarta. Rayuwarta take shimfiɗawa. Zuwa lokacin ta kuma cika, komai ya sake bayyana kansa daram. Cikakkun breast nata sun kuma cika sosai, amma ba irin girman nan na hauka ba. Suna nan tamkar ka sace ka gudu. Uban hips nata sun kuma bajewa. Farar fatarta ta sake yin fresh abinta. Kusan kullum tana manne da waya ita da su Ummi da su Farida, wacce take ɗauke da ciki na watanni 4. Su yaya je ma duk tana taɓo su. Yau shiru, babban falon na Ammi babu hayaniyar kowa. Irfan wurin aikinsa ya kwana. Uwar rashin jin kuma tana ɓangaren Queen. Cikin wani irin rauni Ammi ta dubi mijin nata. Murya a tausashe ta ce, "Yanzu daɗin su, haka za mu ci gaba da zama mu zuba wa mai sunan manya ido? Anya kuwa wankin hula ba zai kai mu ga dare ba? Yau fa kimanin watanni 4 kenan a lissafi na da tafiyarsa, amma ko zancen dawowa bai yi, ga yarinyar mutane a gabanmu? Idan ma har ba zai dawo ba, me zai hana mu kai masa ita?" Ɗan jim Abba ya yi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Baki ɗayansa ya juyo zuwa ga Ammin, mace mafi soyuwa a cikin zuciyarsa. Ɗan murmusawa ya yi tare da gyara zamansa, hannuwansa ya ɗora saman nata da ke saman teburin. "Ke ce kike naki zancen yanzu, domin ni na daɗe da yanke masa hukuncinsa, cikin weekend ɗin nan yana nan tafe insha Allahu." "Alhamdulillah," ta furta cikin jin daɗi, shi kuma ya bi ta da ido tare da sakar mata lallausar murmushinsa. Shigowar Fatima goye da Princess a bayanta ya sanya su yin shiru da zancen da suke yi ɗin. A mutunci ta gaida su har ƙasa. Ita kuwa Amna jikin Ammi ta faɗa tare da gaida su cikin harshen English. Nan su ma Ammi ta yi serving nasu da kanta. Nan suka koma saman kujerun falon suka yi dinner nasu cike da nishaɗi. One week later, gaba ɗaya airport ɗin zagaye yake da matakan tsaro, ta ko ta ina sun zagaye airport ɗin, ya zama sun yi mar ƙawanya kenan bisa zuwan Aliyu Muhammad Nasir, matashi mai ji da masu gidan rana, naira kenan. Ya mirza naira ta koma dala, ya mirza dala ta koma dola. A hankali yake saukowa daga matakalan benen cikin jirgin, cikin tafiyar ƙasaita da isa yake saukowa. Sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun fararen suit masu azabar kyau da tsada. A hankali ya shiga ware lumsassun idanunsa, tare da buɗe hanci yana shakar iskar ƙasar shi, da ya kusan watanni 3 zuwa 4 rabon shi da ita. Idanunsa ya lumshe jin yadda wata daddaɗar iska ta shiga kaɗa shi. Wasu mahaukatan motoci ne guda biyar ras suka faka dab da keɓantaccen wurin da aka keɓance. Blue black ɗin Toyota Grand Highlander ya tsaya. Duka saura hudun duka ƙirar Toyota Avalon ne, wacce yake tsaye kuma ita ce ta kasance a tsakiyarsu. Odarin nasu yayo daga Ingila, sabbin shigowa ne wanda a iya ƙiyasi ma kuɗaɗen kowaccensu za ta kai kimanin miliyan 40, banda wannan ta tsakiyar wanda kaf kuɗinta kai tsaye zai kai kimanin miliyan 70. A slow motocin suka lula zuwa haɗaɗɗiyar unguwarsu ta Sharaɗa Phase 01. 4:47 na yamma motocin suka kutsa kansu cikin wargajejen katon gate ɗin gidansu. Baki ɗaya suna kammale a main falon gidan. Kowa da kowa na nan, har Amna ma tana falon. Queen ce kaɗai babu a falon. Jin tsewar motoci ne ya sanya su miƙewa, domin dai su kansu ba su san da zuwan nashi ba. Kawai dai sun san cikin week ɗin nan zai zo, kuma sun sha idan zai taho zai sanar da su. Shigowarsa cikin falon mahaifiyar nashi ne ya katse musu waswasin da suke dangane da cewa shi ne ko ba shi ne ba. Cikin tafiyar wanda ya isa ya kuma kai yake taka kafafunsa zuwa gaban mahaifan nasa, hannuwansa zube cikin aljihu. "Welcome babban yaya, tafiya haka babu sanarwa?" Irfan ya yi maganar yana nufo big brother nashi. Amna kuwa tsabar farin ciki ta ma gaza gane mene ya kamata ta yi, sai kawai ta hau sakin dariyar farin ciki. Hugging nashi Irfan ya yi, shi ma cikin farin ciki ya ɗan yi hug nashi kaɗan, domin duk hankalinsa yana kan Amna da ke ta sakin dariyarta har yanzu. "Princess Papi, where are you?" Ya faɗa a narke kamar dai yadda yake yi mata koyaushe, kuma cikin kwaikwayon irin 'yar ƙaramar muryar ta yi maganar. "Gani ta nan Papi," ta faɗa tana tafiya a guje zuwa gare shi. Wani irin ɗaga ta sama yayi domin sosai ya yi missing girl ɗin. Cikin yanayin dariyar farin cikinta take ta furta, "I miss you Papi, amma dai ba irin kamar daɗin nan ba, tunda yanzu ina da mommy na." Wani irin murmushin da bai shirya wa zuwansa ba ne ya ƙwace masa cikin tsananin ƙaunarta da kuma biye mata shirmen nata, shi ma ya ce, "Ni ma ban yi wani missing naki ba Princess Papi. Kin ga waɗanda na fi missing?" Ya faɗa yana ƙarasawa gaban iyayensa da tun ɗazun yake jin yadda idanuwansu ke yawo a kansa. Ɗan risinawa ya yi tare da yin ƙasa da kansa, ya zare pickup ɗin da ke saman kansa. Su sun san abin da yake nufi da hakan, don haka suka sanya hannuwansu saman kansa tare da yi masa addu'a. Cike da jin daɗi ya ɗago tare da gaida su, cikin tsantsar farin ciki suke amsa shi. Deep, deep, suka ji ɗan gudun Amna. Ko kafin su waiwayo, sai sautin muryanta suka ji tana cewa, "Na tafi na faɗo ma mommy, ita ma ta zo pafinmu ya dawo."
Murmushi kawai suka bi ta da shi. Shi kuwa boss ɗin a cikin zuciyarsa yake furta, "Da kuwa kin fi Hajjo so na, yarinya." A hankali ta fara ziro fararen sawayenta daga cikin bathroom ɗin. Daure da towel mai ɗan girma, komi a hankali take yi. A nutse ta zauna gaban mirror kan stool. Blow drying gashinta ta yi, ta yi packing nashi a ƙasan ƙeyarta. Ta ɗauki wasu sprays masu tsada da ƙamshi ta feffesa ma gashin. Sannan ta shiga shafe-shafen lotion masu sanya fata ta yi laushi, kafin ta feshe jikinta da tarin turarurrukanta. Bayan ta mulke jikinta da shu'umar humrarta, cikin culottes nata ta shige, wasu haɗaɗɗun simple chiffon riga da wando ta ciro ta saka nude. There's no way idan ka kalle ta ba za ka so ka ɗauke idonka daga kanta ba, don wani masifar kyawun da kayan suka mata ko na ce ta musu. Tana shirin sanya ma kanta band Amna ta faɗo ɗakin. "Mommy na, mommy na, ki je ga papinmu can a falon, Ammi ya dawo." Dam, haka gabanta ya bada sautin bugu. Matse hannun Amna da ta faɗo jikinta ta yi, sai da ta daidaita nutsuwarta, kafin ta ɗan rage matsar da ta ma hannunta. Murmushin yaƙe ta ƙaƙaro, tana ɗan lumshe idanunta ta ce, "Na taya ki happy, Princess Angel ɗina." "To ki zo mu je falon Ammi ki gan shi ke ma, mommy." Dole ta ƙaƙalo ma kanta aiki don guje ma rigimar Amna. Cikin dabara ta ce, "Ki je, ina zuwa ni ma yanzu. Aikin nan zan ɗan ƙarasa, kin ji, little Princess Angel?" Sakinta ta yi tana rugawa tana faɗin, "Ki sauri to, zan ce masa kina gaishe shi, kin ji, mommy na?" Inna lillahi, Amna ko? Ta yi maganar a zuciyarta. Kwanciyarta ta yi a saman lafiyayyen gadonta. Ta ja throw pillow ta rungume shi tsam, tana jin yanayinta na sauyawa daga wani mataki zuwa mataki mai girman gaske. Idanunta lumshe, ita kaɗai ta san abin da ke damunta a cikin ranta. A can falo kuwa, bayan sun gama gaisawa ya miƙe yana komawa ɓangaren su. Amna riƙe da hannunsa, sai surutu take zuba masa. Duk takun da zai yi sai ya ji zuciyarsa na tsananta bugu fiye da farko. Har sun gitta falonta yana shirin nufar nashi ɓangaren, ‘'yan rigimarsa ta ja ta kafe, nan ta soma tirza kafafunta kan dole sai dai su je bedroom ɗin mominta. A kasalance saman labbansa ya furta, "Please Amni, bar ni na huta haka nan mana." Kafaɗa ta noƙe, dole babu ya ce iya haka suka kutsa kansu cikin bedroom nata. Ga bugun da zuciyarsa ke masa na ƙara hauhawa. Tana kwance tun fitar Amna, ta yi kwanciyar nan irin ta rub da ciki, inda ta zamo kafafunta ƙasa. A lokacin da idanunsa suka ci karo da yanayin kwanciyarta, wani irin zirr haka ya ji lokacin da idanuwansa suka masa tozali da kyakkyawan surarta. Ji ya yi tamkar ya tafi da gudu ya rungume ta, domin kada ta sake ɓace masa ganinsa. Sosai kamshi da ke tashi a cikin bedroom nata ya shiga rikita tunani da ma ƙwaƙwalwarsa. Jikinsa ne ya ɗau tsuma tamkar mai wata cutar. Cikin tafiyar sassarfa ya juya akalan barin bedroom nata, amma sai Amna ta sake riƙe hannunsa tare da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Sai kuma ta saki hannunsa ta nufi Queen da ke kwance, tana jin sa'ad da suka shigo. Amma ko motsi bata yi ba gudun ma kar ya fahimci idanunta biyu. "Ma, mommy, mommy na, ki tashi ga papi ya zo, na taho miki da shi nan." Ya ilahi, Amna rigima. Ta faɗa a ƙasar ranta amma kuma ta ƙi motsi. Juyowa ta yi da nufin cewa papin nata ya zo ya tayar da ita. Sai ganin wurin da yake tsayen ta yi wayan, babu papin nata, babu dalilinsa. Yana zuwa bedroom nashi ya zube kan makekin gadon shi, yana jin tamkar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta fito kan wani dalili. Aƙalla sai da ya kwashi sama da mintuna 30 kafin ya miƙe ya shiga bathroom nashi. Shaf shaf ya yi wanka, yana fitowa jallabiya ya zura ash colour, sai hular da ya kafa a kansa irin ta kafiya nacin nan. Sama sama ya feshe jikinsa da tsadadden turarensa na vanilla and tobacco. Kai tsaye ya fice a ɗakin, sai da ya biya ɓangaren su Ammi, kana suka wuce masjid shi da su Abba. Bayan idar da sallar magariba suka dawo gida, amma shi ban da shi, don zaman sa yayi har isha'i. Bayan idar da sallar isha'in ma bai shigo ba sai wajajen 9:20 ya dawo gidan. Sai da ya biya ɓangaren su Ammi suka kuma gaisawa kafin ya wuce nashi ɓangaren. Wanka ya kuma yi, zuwa lokacin ya ji cikinsa na kiran ciroma, yunwa kenan. Haka ya fito falonta ko Allah zai sa ya samu abin da zai sanya ma cikinsa. Cikin ikon Allah ko ya samu abincin a dining area, da ke yanzu dama ita ce take girkinta. Zama yayi yana hamdala tare da bubbuɗe komi, wani cool smile ne ya subuce mishi lokacin da ya ci karo da kunun gyaɗa da yam balls, sai farfesun nama wanda sai tashin ƙamshi suke. Tafiya take a hankali da tarin tunaninnuka mabambanta fal ranta, hannunta ta ɗaura akan handle ɗin ƙofar falon tana turawa. Yana zaune kafar nan ɗaya kan ɗaya yana faman latsa wayarsa samfurin ƙirar iPhone 12 Pro Max. Ɓangare guda kuma yana ɗiban garar girkinta. Jin ƙarar taɓa handle ɗin da aka yi ne ya sanya shi ɗago kansa yana kallon bakin ƙofar. Fararen kyawawan sawayen da ya fara gani ne ya ba shi tabbacin ita ce mai shigowar. Bai ɗauke idanunsa daga kanta ba har ta gama shigowa complete nata. A kan kyakkyawar fuskar ta ya sauke ganinsa tare da kafe ta da lumsassun idanunsa wanda suke ɗauke da wani irin shining da zallar kyau da kuma ƙayatarwa. Jin kamar idanuwa na yawo a kanta ne Ya sa ta ƙara haɗe jikinta wuri guda tare da ɗago kai a hankali domin tabbatar da abin da take zargi. Carab kuwa ta kama shi yana kallonta, amma mutumin ku sai ya yi saurin kawar da kansa, tamkar ba shi ne mai satar kallonta ba. Ya ci gaba da latsa wayarsa yana ci gaba da cin abincinsa. Ko inda yake bata kuma kalla ba, ta shige kicin, ta je ta gama uzurinta ta fito hannunta dafe da mararta. Da dukkan alamu period nata ne ke shirin zuwa. Dab, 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 ta ji tamkar takun sawaye daga bayanta. Saurin juyowa ta yi, sai kuma ta yi saurin ja da baya ganinsa ne tsaye dab da ita. Cikin wani irin abu mai kama da shauƙi ya sake matsowa gare ta. Ita kuma ta shiga ja da baya, shi ma yana kuma matsota. A haka har suka kai jikin ginin falon. Hakan ya sanya babu wani space da ya saura a gare ta. Baki ɗaya ta matse jikinta wuri guda, zuciyarta na bugun tara tara. Sauran space ɗin da ya saura ya haɗe ta hanyar manna ta da jikinsa. Idanunsa ya ƙanƙantar tare da yin ƙasa da muryarsa sosai cikin wani irin mataccen sauti. Ya furta, "Baki iya gaisuwa ba ne? Kana baki iya sannu da zuwa ba?" So take ta ce, "Eh, ban iya ba ɗin, baka koya min ba ne." Amma sai ta ji bakinta ya mata nauyi wajen furta hakan. Sai motsin da ta shiga yi alamun tana son ta yi magana kenan. Yadda ƙirjinsa da nata ƙirjin suka haɗe ne ya sanya ta gaza maganar. Ga wani irin fitinannen ƙamshinsa da ya cika mata hanci, sai nata ƙamshin ya ɓata. Yadda bakin nata ke mamul mamul ne ya ɗauki hankalinsa, har bai san sadda aka yi ba. Kawai sai ji ya samu kansa da ɗaura lips nashi saman nata. Hannuwansa duka biyu ya biya dafe jikin ginin, ya zamana tana tsakiyarsa kenan. Idanunsa da suka ɗan soma maraicewa ya zuba wa kyakkyawar fuskarta, wacce ta yi smooth take kuma shining na kyau. Gyara tsayuwarsa ya yi tare da ɗan ware idanunsa wanda suka fara canzawa daga normal zuwa sexy emotion. Sam ta gaza ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne bare ta yi yunƙurin ƙwatar kanta. Idanunta da suke cike da ruwan hawaye ta ciro, tare da soma ƙoƙarin ture shi a jikinta. Sai dai kuma sam ta kasa hakan, domin mutumin ku ko gezau bai yi ba, bare ta sa ran zai sake ta ɗin. Sai ma ƙara zagaye ta yi, ya shiga hura mata iskar bakinsa saman fuskarta. A hankali ta ci gaba da kici-kicin ƙwace jikinta, amma sam bai bata damar hakan ba, sai ma haɗe bakinsa da nata da ya yi. Lallausan sajen da ke kwance akan kyakkyawar fuskarsa ya ɗan shiga goga mata akan gefen fuskarta. Cikin wata kasalalliyar murya, cikin wani irin salo na jan hankali ya furta, "My Jan." Ya kira sunanta cikin wata iriyar silent voice ɗinsa da ke bayyana tsantsar feelings ɗin da yake ciki. Ji ta yi zuciyarta ta tsinke tare da bugawa da wani irin bala'in ƙarfi. Jin saukar muryarsa cikin kunnuwanta ne ya sa ta rumtse idanunta da ƙarfin masifa, yayin da zuciyarta ta ci gaba da wani irin bugawa. "Jan dai," ta sake furtawa a ƙasar ranta. Shi ne sunan wanda take yawan mafarki da shi yake kiranta da shi. Sunan da a kullum kwanan duniya sai ya mata amsa kuwa a cikin kunnuwanta. Sunan da har kwanan gobe babu wani mahalukin da ya taɓa kiranta da shi. To amma shi ya aka yi kirata da sunan kai tsaye? Ɓangaren Aliyo bai ma san abin da take ba, domin daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinta ne ya sa shi ƙara shigewa jikinta, tare da yi mata wani irin hugging. Cikin wani irin mawuyacin abu ya shiga sakar mata wasu irin mahaukatan kisses a wuyanta, wanda kuma hakan ya sanya da ƙyar ta iya ƙwato numfashinta da ke barazanar barin gangar jikinta. Ga idanunta da suke dab da soma fitar da ruwa, a mugun wahalce ta samu ta fusgo kalmar. "Wai me haka nan? Mene kake aikatawa hakan? Ko dai ka manta maganganu na gare ka na sake tuna maka?" Ta faɗa tare da ƙwace kanta da ƙarfin masifa, tana ja da baya, ga idanunta da suka kaɗa suka yi jawur. Ta soma faɗin, "Me na ce maka? Ce maka na yi duk wanda ya zaɓi rayuwar aure da ni, to ya sani tamkar tarar aradu da ka ne, tamkar kuma ɗaukar dutsen dala ne ba gammo. Kuma kai ma me ka ce min ma? Sophia there before, if you hope to find a husband, you should remove it because I am stronger than you. I pass it the class of a girl like you. Don haka mene kuma abin da kake buƙata daga gare ni? Ko yatsar hannuna baka isa ka sake taɓawa ba. Na dama da kai, kai da Allah, ni da kai kowa ya yi rayuwarsa, babu ruwan wani da wani. Domin har gaban abada zuciyar Fatima Almustapha Wazir ta Aliyu Shurem ce." Cikin zafin nama ya fusgo ta jikinsa rai ɓace, domin har cikin zuciyarsa ya ji zafin ambatar Aliyun da ta yi. Hakan ya sa a fusace ya fusgo ta, ya sake maida ta jikin ginin tare da matse wuyarta. Cikin azabar zafin kishi, ya ce, "Karki kuma gigin kira min sunan wani ƙato a gida. Kana jiki kuma da kike magana halak ɗina ne, ina da hurumin ratsa ko ina da ke jikinki. Kin ce ko yatsarki ban isa sake taɓawa ba ko? To kuwa yau bari ki ga yadda ake zallar isa a nan." To, su Aliyo fa hankali ya gushe, tunani ya kau. Queen naku fa tana cikin mawuyacin hali, sai dai mu ce Allah ya fidda ta. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Muttaja.